Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fara, kashi na 7. Ummi ce ta ce, ai ni yanzu ma Aliyu shi babba mai laifi ne. Kwata-kwata Indo bata wuce shekara 14 ba, ina za a haɗa da shi? Alhaji Sani ne ya ce, au, 14, ai na ɗauka ma ko budurwa ce. Ina fa, sa'ar Husna ce fa. Na saka shiga masa faɗa tare da haɗa masa bashi. Jaddada mashi ba shi ba Aisha. Sosai suka masa faɗa tare da ɗaura duk laifin a kan shi. Sannan suka wuce gidan su Aisha suka ƙara ba da haƙuri. Yayin da Innawo da amsa ta amsa da sharaɗi ba ruwan Aliyu da Aisha. Ko da suka dawo gida sun ƙara zaunar da Aliyu tare da gargaɗinsa sosai akan Aisha. Ummi ko saboda nuna tsananin ɓacin ran da ta yi aka sa shi ya bata haƙuri. Tuni unguwa ta ɗauka ko ina labarin ake yi, yayin da hakan ke ƙara tada hankalin Ummi. Har aka yi kwana 2 da faruwar abin, fuskar Aliyu ba ta dawo daidai ba. Har ma fuskar Aisha da ƙannen uwarta suka taro suka zane. Yau ma ta fara zuwa Islamiyya. Ko da ta zo wuce gidansu Aliyu, rage sauri tai tana mai kallon ƙofar gidan. Misalin ƙarfe 6 Aliyu ne zaune saman motarsa a ƙofar gidansu. Tun daga nesa ya hango ta, don haka ya mai da hankalinsa gare ta. Lokacin da ta zo saitin shi, murmushi daga nesa yayin da ya mayar mata, sannan ya ce mata, "An buge ki ranar?" Ba tare da ta tsaya ba ta ce, "I, wace ta buge ki?" Saukowa ya fara takawa a bayanta. Gaba ɗayansu sai da suka dake ni fa. Allah ya isa, ya faɗa. Sannan ya sake cewa, ko kwana 2 ban ganki ba, bana jin daɗi. Ni ma haka. Za ki fito an jima gun Idi? Ƙila, ta faɗa tare da hawa gada gidansu. Zan jira ki a wajen, ya faɗa tare da wuce gidan nasu. Ƙarfe 8, Umma, sauro sun hana ni bacci. Ba ki da maganin sauro ne? Buɗa cikin kwanon nan ki ɗauka. Buɗe kwanon Aisha ce, ba komai a cikin Umma. Babu, miƙo min in gani. Miƙa mata ta ganin babu, ta ɗauko kuɗi ta miƙa wa Aisha. Amsa maza ki je ki sawo. Agogon da ke ɗaure a hannunsa yake kalla, tare da waigawa ya kalli ƙofar gidansu Aisha. Har cikin ransa yake son ganin ta, yayin da ya kafe gidan nasu da ido, yana ɗaga ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya gefen shagon Idi cikin duhu. A kan idonsa ta fito daga cikin gida, murmushi yayi wanda ya sa zuciyarsa yin fari kar, sannan ya zuba mata ido har ta ƙaraso gaban shagon Idi. Hasken fitilun unguwar ne ya haske fuskar Aisha. Ita kuwa har ta isa shagon Idi raba idon take yi yayin da ya ta murmushi. Ganin har ta amsa maganin sauro ɗin tana ta waigen bayanta ya sa shi tausasa murya tare da mata ɗan kira. Indo! Cikin sauri ta kalli cikin duhun tare da ɗan ƙarasawa gurinta don ɗan tsaya nesa da shi ta yi. Yaya kai ne a nan? I, shigo mana Indo. Ni da gaskiya ka fito sarari. Murmushi ya kaɗan, kina nufin nan a saƙo nake? A'a kam yaya, amma duk faɗin layin nan mu rasa inda za mu zauna sai a matattarar aljanu. Dariya ya har ya fitar da sauti sannan ya ce, ki ce tsoro gare ki kenan. Ni dai ban son bishiya. Waigawa ya fara yi, to ina za mu tsaya? Nan ya fi sirri ai. Ni dai ka fito nan gurin. Takowa ya fara hannunsa cikin aljihunsa yana mai binta da kallo. Ya aka yi kika fito? Wayo na ma Umma, ce mata na yi sauro ya hana ni bacci. Ke? Ni ne sauro? Cikin matsanancin murmushi ta ce, kai yaya, ta yaya zan ce maka sauro? To don wa kika fito? Don kai. Kin ga kenan ni ne sauro. A'a yaya, ka fi sauro ka fi ƙarfin sauro. Ni kawai wayo na yi don in fito. To na ji mai wayo. Yanzu ina kuɗi na? Ko don ban miki karatu kwana 2 ba shikenan ba za ki bani ba wannan karan. Cikin dariya sosai ta ce, wallahi yaya ka cika son kuɗi. Kin ga laifina? Tana dariya ta ce, a'a. To gaya min ina kuɗi na. Suna jakata ina tara maka ai. To kin kyauta. Yanzu ki koma gida sai gobe ko? Kai ta ɗaga alamar i. Hannunsa da ke cikin aljihun ya murza sannan ya fito da kuɗi ya miƙa mata. Yaya dama kana da kuɗi ne? Aukin ɗauka kasuwar da nake zuwa gantali ne kawai? A'a yaya, ni ban ce ba, amma ni ka bar su kawai. Yanzu fa ka gama tambaya na kuɗi. I, naki na fi so. To zan baka nawa, wannan ma ka bar shi. A'a, ya faɗa yana wagen layin tare da faɗin, ko na sayo miki nama ne? Na ita ma. Waigawa ta yi ta kalli mai naman tare da faɗin, ni ban son naman mutumin nan. Dama dai mai ƙuli ne kawai. Mai ƙuli? Hanyar ya kalla, ina zuwa, to bari in nemo miki mai ƙulin. Miƙewa ya yi saman layin yayin da Aisha ta fara raba idon kar wani ya ganta. Aliyu bai wani jima ba ya dawo ya miƙa mata ledar sannan ta nufi gida. Shi ma fitowa yana mai bin bayanta bayan ta hau gadar gidansu, ya ɗaga mata hannu ita ma ta ɗaga masa. Mai da hankalinsa ya ƙofar gidansu yayin da ya hangi Innawo zaune kan dakalin da ke ƙofar gidan. Kallonta ya sosai sannan ya ƙarasa yana faɗin, Innawo, me kike a nan? Ƙarasowa ƙaraso, ta faɗa a hankali. Ƙarasawa ya tare da zama gefenta, sai dai ya kula akwai damuwa akan fuskarta, don haka ya ce, Innawo, me ke damun ki ne? Kallon shi ta sosai sannan ta ce, Aliyu kai ne? Aliyu, me kake nema ne gurin Aisha? Yanzu ranar nan yanda aka tara maka jama'a baka ji kunya ba? Abin da ya faru ranar ko yaro na goye da yana da baki sai ya ce wani abu, domin ko ya gaji da Ko ya gaji da jin sunanka bakin uwar shi da uban shi wajen mai da maganar. Kuma duk wanda ya ji wannan labarin dole sai ya zarge ka. Yanzu wannan bai sa ka yi hankali ka rabu da Aisha ba, to yanzu daga ina kuke? Zancen kauce kauce ma bai taso ba, Aliyu ya faɗa a zuciyarsa. A fili kuwa cewa yayi, ni na je wajen Idi ne kawai muka haɗu. Kuka haɗu, Aliyu? Yanzu Aliyu ba za ka guji wani abu ya sake faruwa ba? Kar ka bari a buga maka tambari fa. Inna ni fa abin da wasu za su ce baya damuna fa. Tunda ni na san ba wani mugun abu nake yi ba, Allah ma ya sani. To ina idan duk duniya za ta ɗauka ba ni da kirki, ni ɗan iska ne, su je su yi ta yi. Ai zargi haramun ne, kuma ni ba ɗan iska ba ne, ko ina iskanci ba zan tsaya a jaririyar yarinya kamar Aisha ba. Taimakonta kawai nake yi. Wani irin kallo Inawo ta masa na tuhuma, sannan ta ce, amma kuwa idan har haka kake da kafiyar tsiya, baka ɗauko abin arziki ba, kuma matsawar baka rabu da ita ba, to ni na bar bin bayan ka, kuma zan gaya wa uwarka domin ba zan bari abin ya nisa ba. Miƙewa ta shige gida yayin da ya bi ta da kallo. Ganin duk suna bacci ta lallaɓa ta wuce bayan Umma ta kwanta. Kusan minti 20 da kwanciyarta sannan ta fara lalaban namanta tana turawa a baki. Ta cinye naman sannan ta saka a gadon ta sha ruwa tare da fita ta sa ledar a bola tare da wanko hannunta ta koma ɗakin. Washe gari da safe Umma ta fito ta nufi shara. Gidan ta share tsaf sannan ta kwashe ta nufi bola. Ledar da ta gani saman bolan ne ranta bai kwanta da shi ba. Don haka ta ɗauko ta buɗe. Nama mai ƙuli ta hanga a ciki guda biyu tare da yankan albasa. Cike da mamaki ta juya ta kalli ɗakin tare da ƙwalawa mama kira. Fitowa mama ta yayin da Umma ta ce, waye ne ya ci nama da tsohon dare don munafurci? Nama, Umma? Nama kuwa gashi nan ɗan keta ma har zubarwa aka yi. Idan ba ke bace to ‘yarki ce. Jin mama ta sannan ta fito tana leƙa takardar sannan ta ƙwala wa Aisha kira. Ganin takardar naman jiya hannun mama, gaban Aisha ya mugun faɗuwa. Na kika samu wannan? Mama ta tambaye ta. Tsintar kanta ta yi da faɗin, Idi mai shago ne ya bani. Ke ki ji masharranciyar yarinya, ni za ki raina wa hankali? Shi Idin me ya ci bare ya ba wani? Duk yadda aka yi kin haɗu da wannan ɗan iskan yaron. Shi ne kawai duk nan duniya yake da wannan ƙarfin halin. Ɗauka yake kamar shi ɗin babu wanda yake shayi. Kana masa magana yana wani rurrufe idonsa na rashin ɗa'a. Kallon tuhuma mama ta ba Aisha da shi sannan ta ce, fita kika yi da daddare? Sun koyar da kanta ta Umma ce ta ce, na siyo mata maganin sauro. Zaro ido Umma ta ce, ki sayo maganin sauro ko ke kika ce min sauro ya hana ki bacci? Ke kika aike ni, Aisha ta faɗa ba tare da ta kalli inda Umma take ba. Cikin tsabar mamaki Umma ta ce, eh lalle Aisha ba ki da kirki. Zuciyarki ba ta da kyau sam, kuma idan ba da gaske aka miki ba, magana za ki ɗauko mana akwai alamun haka. Mama ɗakin ta dawo yayin da Aisha ta zauna a bakin gado cikin tagumi. Ita ma mama cikin damuwa ta ce, jiya kin je gurin Aliyu ne? Ni fa Idi ne fa ya rage daidai ina daidai na je sayan maganin sauran ya miƙo min. Shikenan, mama ta faɗa. Sannan ta juya ta fita tsakar gidan. Yana jin tashin hirarsu sai dai baya jin me suke cewa. In dai ni ce uwarka da na tsugunna na haife ka, to na gaya maka ka rabu da Aisha. Kowane irin masifa ne haka? Me kake nema wajen ta, Aliyu? Ai ta magana ɗaya ko kunya baka ji? Wallahi ban taɓa maka shaidar rashin ji ba, kuma ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Na san ka dai da fushi kamar kuturu, amma baka da rashin ji sai wannan karan. Ni daga yau ba zan sake maka magana akan Aisha ba, amma ka sani na faɗa kuma zan ƙara faɗa maka a yau. Tunda nake a duniya ban taɓa jin na tsana wani mutum ba kamar yadda na tsana Aisha. Aisha ƙaramar yarinya ce amma tana da naci. Tun tana zuwa karatu yanzu gashi wai har kai ke bin ta ƙofar gidansu duk da irin kashedin da aka maka. Ni na yi, Innawo ta yi, su yaya ba irin maganar da ba su maka ba. Ranar duk akan ka rabu da ita, amma ina. To yau na ce maka in dai ni ce uwarka ban amince ko sake kallon Aisha ba bare har ka yi magana da ita. Jikinsa a matuƙar sanye ya ce, shikenan na ji, ki yi haƙuri. Ɗauke idonta ta yayin da ya miƙe yana ma Innawo wani irin kallo. Misalin ƙarfe 8:30 Aliyu ne ke juyi kan gadonsa duk cikin son hana kansa fita. Fuskar Aisha yake tunawa tana wannan dariyar tata da ke sa shi nishaɗi. Tashi ya zauna, har ga Allah yana son bin umarnin Ummi, sai dai wani abin da yake ji ya masa yawo. Bala'in son ganin Aisha yake yi. Don haka ma ya miƙe kawai ya fito hannunsa cikin aljihunsa. Yana dab da fita falon Innawo ta fito tana faɗa, ina zuwa? Gadi na kike ne? Wucewa ya ba tare da ya jira amsar ta ba. Kallo ta bi shi da shi har ya kulle ƙofar, tantama ba ta yi ba. Gurin Aisha za shi. Dan a da da ya dawo sallah baya sake fita. Wani irin yanayi ta shiga na damuwa, ko yaya ƙarshen abin zai kasance oho. Tunda Aliyu ya fita har kusan minti 15 da fitarsa, Innawo ta kasa sukuni. Tashin hankali ne da damuwa mai tsanani cikin zuciyar Innawo. Innawo, na'am Fatima, ina Aliyu? Ummi ta faɗa a lokacin da ta fito daga ɗakin Aliyu.
Cikin tsananin damuwa tare da takaici ta ce ya fita. Jim Ummi ta yi zuwa can kuma ta koma ta zauna tare da faɗin, Innawo, mun shiga uku, wani irin lamari ne wannan? Waigowa Innawo ta tana faɗin, wallahi kuwa tunanin da nake kenan. Zance duk ya waɗe unguwa amma shi ko a jikinsa. Kuma ni abin da ke ɗaure man kai ma ita yarinyar ba aure ta isa ba bare a ce santa yake. Innawo, ki bar wannan maganar, ni yanzu mafita kawai nake nema. Yanzu fa kila gurin ta yaje, ko ina suke haɗuwa ma oho. Innawo ce ta miƙe tana faɗin, ina zuwa, bari in leƙo shi. Ya haka kika fito daga gidan? Duk bacci suke yi. Limshe ido ya tare da faɗin, ban zaci zaki fito ba ai. Kawai fitowa ne in kalli ƙofar gidanku in koma in kwanta. Dariya Aisha ta irin wanda ke sa Aliyu nishaɗi cikin ransa sannan ya ce, yaya ka kalli ƙofar gidanmu fa kace? I mana, da babu ai gara babu daɗi ko? Yanzu ba ni labarin makarantar, yaya karatun kwana biyu? Yau ban je makarantar ba, gidan kitso na je har sai yamma na dawo. Shine baki aiko aka kira ni ba? Ban ga motar ka ba ai. Ban dawo ba kenan lokacin ki ce yau kitso kika sha. I, cewa ne aman irin wanda na maka ranar nan. Cikin sauri ya shafa kansa tare da faɗin, ai ni babu wani kitso a kaina. Kin dai barbatsa min gashi kawai. Wallahi na maka kitso ranar. Matsawa ta yi dab da shi tana daka tsalle domin ta samu ta taɓa kansa. Ta ce ɗaya ya bi ta nan, ɗayan kuma ta can ya bi. Dariya sannan ya ce, ni ban ga komai ba, akwai dai alamun an ciccure min gashi. To sai in warewa yayi daman kanka ya cika santsi ai. Ke dai ki ce baki iya ba kawai. Yaya ka san me? Sai kin faɗa. Gashin kanka fari ne shi ma. Fari kuma Aisha? I, saboda farin shi ma da kaɗan fuskar ka ta fi shi haske. Dariya ne ya kama sa yana mai kallon fuskarta tare da yanayin girmanta. So da yawa idan ta yi wani abin mamaki take bashi. Tunda ta yi magana ta koma can gefe tana rufe bakinta. Shi kuwa Aliyu murmushi yake yi tare da faɗin, ki zo nan, ni ba abin da zan miki. Ɗanawa kika yi ai. Motar da Aisha ta hango ta faka ƙofar gidansu yasa Aisha ta saurin waigawa. Umma ta iya shaidawa tare da wan mahaifiyarta sai wasu maza guda biyu. Cikin tsananin firgici da tashin hankali ta koma bayan Aliyu tana faɗin, na shiga uku, yaushe Umma ta fita? Aliyu kuwa hannunsa duk biyun ya zuba cikin aljihun tare da tsayawa tsaye babu alamar fargaba cikin fuskarsa. Gadan-gadan suka nufo garin yayin da Umma ke faɗin, gashi nan ƙaton balagaggen yana neman hurewa yarinya kunne domin ta bijirewa maganar iyayenta. Shi ko yayan mama faɗi yake, ku tafi da shi. Ina Aisha? Polis ne guda biyu suka riƙe Aliyu yayin da Aisha ta saurin ta riƙe rigar Aliyu ta baya tare da share hawayen jikinta. Duk yadda suke jansa ya ƙi jawuwa, faɗi yake, ku sake ni in tafi da ƙafata. Ba za a sake ka ba ba. Ku ja shi, ɗan iska ne mara mutunci, mai ƙoƙarin raba yara da iyayensu, mu je can ofishinsu a mana iyaka da kai. Cikin sauri Aliyu ya fusge kafaɗarsa daga hannun ɗan sandan da ke riƙe da shi ya fara takowa gaban Umma yana faɗin, a dai riƙa jin tsoron Allah, kuma na tabbata rana tana nan zuwa. Cikin kufula Umma ta ce, haka kai ma taka ranar tana nan zuwa, kada ka jinkirta tuba wai dan kai saurayi ne, a'a, dan a makabarta babu inda aka rubuta tsofi kaɗai. Tafe yake Aisha na riƙe da shi har yanzu yayin da Aliyu ke sake faɗin, inda kika nufa kenan ke. To ki sa a zuciyarki jiya ta wuce ba za ta taɓa dawowa ba. Oho maka mara mutunci. Ƙoƙarin tura Aliyu suke yayin da a daidai wannan lokacin Innawo ta ƙaraso cikin rasa abin yi. Ta sa kuka tare da faɗin, ka gani ko? Faɗi yake, Innawo ki koma gida. Sosai gurin ya cika duk da cewa dare ne, wani abin da ya ɗaure wa mutane kai ga dai Aliyu a cikin motar police amma Aisha ta ƙi sakin rigarsa duk da irin dukan da Innawo ke ɗirka mata. Jawo ta ake tana sake komawa cikin matsanancin kuka yayin da kukan nata ke ƙara jawo hankulan mutane. Mamaki jama'ar gurin suka fara yayin da wasu ke dariya, wasu ko cewa suke wannan lamari ko na lafiya ne? Ganin an ɗauke lokaci ɓacin rai ya sanya mahaifiyar Aisha mama cewa ita ma a tafi da ita a ci ubanta tunda ba ta da mutunci. Da yawan mutane a gurin wannan shawarar suka ba da yayin da wasu ke faɗin gara a tafi da su a hora su a samu sauƙin abin. Don haka aka bar ta ta shiga motar. Yayin da aka wuce da su gaba ɗaya. Duk abin da ake Ummi ta ji, ɓacin rai ya sa ta faɗin a je da shi duk abin da za a yi mishi a mishi tunda shi ne ya saya wa kanshi. Inna kuwa hawaye ya ki tsayawa cikin idonta, ita kaɗai ta san me take ji. Haka ma mahaifiyar Aisha tsananin baƙin ciki yasa take addu'ar Allah ya sa su ma Aishan dukan da sai ta kasa tashi. Ta haka ne kawai za a samu sauƙin abin. Wannan daren duk gidaje biyun ba su rintsa ba. Inna ko addu'a ta yi cikin wannan daren Allah ya daidaita wannan lamarin. Ita ko Ummi tsabar haushin Aliyu ne cikin ranta. Fushi ta da shi mai tsanani irin wanda ta jima ba ta yi ba. Don haka ta zauna kawai tare da zuba waje ɗaya ido. Haka ma gidan su Aisha, Umma banda juyi ba abin da take yi, yayin da mama ke share hawayen takaici.
Umma ce ta tashi zaune tana faɗin, "Wai kuka kike ne? Ni kaina ban so a ce har Aisha aka tafi ba, amma ki duba yadda ake jan Aisha tana ƙara riƙe yaron. Ni babban abin da ke ɗaga min hankali, yaushe har suka yi sabo da yaron nan har haka? Duk tanadin da muke yi da yarinyar nan amma ba ta gani. Umma, ina jin takaici sosai, amma gara a zane Aisha ta yadda ko ƙofar gidan su yaron ba za ta sake kallo ba. Ina son a mata dukan da sai ta kasa gane yaron. A mata dukan da sai ta yi wata da watanni za ta na iya taka ƙafarta, tunda ita ta ce ba ta da mutunci mazuba." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.